والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشاء علينا حكمتك يا رسول الله الكرام. اللهم كتاب قلبي وعدل بساري وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي وننتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بذاتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan waje na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane da yawa sun zo nan wajen sun yi karatu akan fallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato wani kogi ne baharar la lahu wanda bai da iyaka. Idan mutum ya ci zai faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai faɗa abin da zai faɗa ne. Kamar yadda Imam Musa yake cewa fa inna min judika dunya wa darata wa min ulika ilmul qaumi wal ilmal lawhi wal qalami. Wato yana da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da baiwarsa, ma'ana ilimin da ke cikin lawhul mahfuz ilimi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ta'ala yana cewa bal huwa qur'anun majid, wannan alqur'ani mai girma ne fi lawhin mahfuz, ma'ana yana cikin wani littafi wanda ma'ana wani allo ne na Allah, wanda shi alqur'ani gaba ɗaya yana cikin lawhul mahfuz ne. Wato mala'iku sun yi sahu, a sahu na farko akwai mala'ika 700,000, sahu ma'ana na biyu akwai mala'ika 600,000, sahu na uku akwai mala'ika 500,000. Dukan suna tasbih, suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah azim. Ma'ana suna wannan tasbih ne saboda girma alqur'ani. Shi kuma alqur'ani sadara ɗaya na cikin lawhul mahfuz. Ma'ana shi lawhul mahfuz dukkan wasu abubuwa da Allah ya kaddara a jikinsa yake. To amma sai ya zama Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki wannan baiwa babba ta alqur'ani ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin shi alqur'ani shi ne babban guja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ma'ana alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Ma'ana Abdullahi bin Abbas ya ce wannan alifi ma'ana hadatu ilahiya ne, wannan kuma lamun ma'ana ƙarshen sunan Jibril ne, wannan mimun kuma Muhammad Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. To shi da aka ce me yasa shi Jibril ya zo a tsakiya, me yasa ba a ce alif da aka faɗi lam aka alif ɗin nan ba sai a faɗi mimu na Muhammad Rasulullah? To sai aka kawo lamu a tsakiya saboda shi Jibrilu zai aike daga fadan Allah zuwa fadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya zo a tsakiya. Saboda kuma duk mala'iku babu kaman Jibrilu, domin shi Jibrilu yana so ya zama hadimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya samu daraja kuma ya samu daraja din. To shine sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bashi baiwa ta Alqur'ani, sai yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi walau shuhadakum min Allah kuntum sa'i. Ya Rasulullah, ga wasu idan suka sai suna shakku abin da aka suka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani. Don haka ne fatu bi suratin mislihi, zo da wata sura wadda ta yi kwatankwacin kamar Alqur'ani.
Allah.
To sura wadda za ta yi kwatancin Alqur'ani, to shi ne Allah ta'ala yake cewa idan ba ku kago ba, fa in lan tafalu wa lan tafalu, in dai ba ku wata sura ba wadda ta yi da Alqur'ani, to walan har abada ba za ku yi ba. Me yasa? Saboda shi Allah ta'ala ya sauka da Alqur'ani ne, ba wanda isa ya samu wannan daraja sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ta'ala yake cewa shi wannan Alqur'ani bal huwa qur'anun majidun, wannan Alqur'ani mai girma ne fi lauhin a cikin wani mahfuz wanda Allah ya kiyaye. To sai ya kasance sai Allah ta'ala yake cewa afala tadabbaruna alquran.
Ya kace yau? Na? Oh, to bari. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afala yatadabbaruna alquran, ba ku lura da alqur'ani ne? Walau kana min indi ghairi llahi, ma'ana da wani mutum ne alqur'ani kamar wani mala'ika ko wani rauhani ko wani aljani ko wani mutum, to da wajen fi talafan kasiran, da kun samu saɓani da shirme a ciki. To Allah ta'ala shine alqur'ani. To sai ya zama shine alqur'ani, ya zama ban mu da sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama shi alqur'ani baya tabuwa. Shine Allah ta'ala yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka sauka da alqur'ani, mu ne muka sauka da alqur'ani, ko mu ne za mu kiyaye shi. To yasa shi alqur'ani baya tabuwa. To shine babban mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ta'ala ya kawo mana wannan. Saboda haka Allah mun gode ma da wannan baiwa da kai mana. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma'ana kamar da Maulana Shehu yake cewa Muhammadu lam ya'rifu ghayra ilahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan sai dai Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wa'ana ino Annabi aka kawo mana a wannan duniya domin rayu da ita. Hakikan sai na Rasulullahi kasa ba ta iya ɗauka ba. To saboda haka shine Allah subhanahu wataala ya kawo mana wannan abu mai girma, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kawo mana alqur'ani. Saboda haka zai dan kawo ruwa ne.
Ruwa, ruwa, ruwa. Dan kawo masa ruwa.
To shine Allah subhanahu wataala ya nuna mana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan matsayi ba wanda ya sani sai dai Allah, domin shi Allah subhanahu wataala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba mu, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine khatimun nabina, cikamakon annabawa. To shi Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kana Muhammadan aba adin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halitta ba wanda ya ce wa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baban shi ne. A Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma'ana dukkan al'umma tashi ne. To sadaka walakin rasulullahi, sai dai shi annabi ne zaɓaɓɓe a wajen Allah ba don koyi ba, wa kataman nabiyyin, shine cikamakon annabawa. To shine malamai suka ce wannan aya ita ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa. Annabawa Allah 124,000 ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi ƙasa a cikin mursalai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su. To shi Allah subhanahu wataala ya ce Yasin, na rantse da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana wal Qur'an, na rantse da wannan alqur'ani alhakim, wanda ke cike da ilmomi da hikimomi. Innaka wallahi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laminal mursalin, kana cikin mursalai kuma kana shugaban su. To wannan aya ta ce nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban mursalai gaba ɗaya. Sannan kuma aka yi ƙasa a mukami na farko shine cikamakan annabawa, mukami na ƙasa shine ma'ana cikamakan mursalai, ma'ana shine shugaba a cikin mursalai. Idan aka yi ƙasa kuma ma'ana su ne ulul azami, sai Allah ta'ala yake cewa wa minka ya rasulullahi, sai Allah ta'ala ya sunan annabi da kai, wa min Nuhu, da annabi Nuhu, wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To wannan aya ita ce cewa Annabi sallallahu alaihi shine shugaba a cikin ma'ana ulul azami. To saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kamar sa. Can kuma wajen ba sai Allah yake cewa tilkar rusulu, waɗannan manzanni fadanna ba'arun ala ba. Saboda haka Allah ya fifita shashin wasu fasu. Wani wajen kuma ya ce wala qada, wai wani wajen yake cewa wala qada fadanna ba'arun nabiyina ala ba'ar, lalle annabawa mun fifita wasu fasu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban su, hum darajatin inda Allah, ma'ana matsayi matsayi ne a wajen Allah. To saka babu kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah mun gode ma da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana bahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma in an zo wajen soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kamar shi, domin Allah shi yake so. Domin lokacin da kafirai suka ce su ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ai ga iyayen shi, in ma san ne iyayen shi za so, ma'ana ga sai da Amina, ga sai na Abdullahi su so. Sai aka suka ce su, wasu suka ce suna son su. Sai Allah ce a qul ya masa rasulullah in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son ne Ubangiji, To fatta biyu ni sai kun bi ne ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan yuhibbukum Allah, Allah ya so. Ba a zuwa fadan Allah sai an biyo wajen annabi. Wa anta baballahi ayyun atawa min ghairi kala da kulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙofa na zuwa wajen Allah sai ka wata wajen annabi. Saboda haka lokacin da aka ci gaba da kowa in zai musulunta sai ya ce la ilaha illallah. Idan ka ce la ilaha illallah, Allah zai dube ka. Idan baka ce Muhammadu Rasulullahi wa, kaman ka je baka ta dama ne, sai Allah ya wullo ka gaba da ba zai karɓe ka ba. Amma in Allah ya ce la ilaha illallah ka ce, sai Allah ya ce ka shigo, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya, ma'ana shi gobe ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kamar shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ba mu habba annabi da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan tsaya nan saboda haka dima domin samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka akwai Malam Abdurrahman, shi ma zan gaba da shi dan taba. Dukan mun zo ne mu samu albarka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba mu shirya yin karatu ba. Saboda an ce akwai malamai za su yi karatu, to gashi nan dai za a tattaba, sannan kuma a ci gaba da ɗan abubuwa su da la'il wasu abubuwa dai har dai gari yawa idan tana yi ne insha Allah subhanahu wataala. Malam Abdurrahman ya zo dan taimaka shi ma dan samu albarkacin baki. Za ka shigo insha Allah. Ya zo daga Funtua ne ya kawo da ziyara, ya ce ya ji an ce za a yi maulidi, ya zo insha Allah ta'ala.
Su akwai su Halifa.